Masu bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya gudanar lokacin rayuwarsa. Da Majalisar Tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Musawa da Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu General Dujiman Katsina kuma Talban Musawa, ya ɗauki nauyin kawo muku domin ɗaukaka addinin Musulunci. Mu yi sauraro lafiya.
Fa fihi isharatun ila tarihin lughat, kuma wannan yana ishara zuwa ga tarihin duk waɗanda yake sun ƙetare haddi cikin Qur'ani, wanda Qur'ani ya taho da su, tarihin muyagun mutane. Min al-umam al-mutaqaddima, na al'ummomi waɗanda gabata, kamar su Fir'auna da sauran da su Hamana da abin nan Namarud da sauran dai waɗanda yake Qur'ani ya ambata. Wa ma wasalu ilaihi, da abin da sun fasadu zuwa gare shi, min azabillahi, na azabar Ubangiji, a duniya wi na duniya, wal ukhrawi, da na lahira. Wala dhali, kuma ya Allah muna fatar kada ka azamu akan hanyar batattu. Batattu su ne nasara da wanda ya aiki irin aikinsu. Yaya aiki irin aikin Yahudu? Wato mutum ya yi aiki da gairi hudan min Allah, ba da shirya daga Allah ba, shi ya kaka ya bi koko ya bi wanda ya kaka. Wa tariqatu ahli islam, hanyar mutanen musulunci, mushtamilatun ala ilmi bil haqqi, ta tattara akan ilmi ga gaskiya, wato Ubangiji, wal amal bihi, da aiki da gaskiya. Wal yahud, su Yahudawa, alimu al haqq, sun san gaskiya, yarifuna hu kama yarifuna abna'ahum, sun san gaskiya ko sun san annabi kamar yadda sun san ƴaƴansu. Wa abau amala bima alimu, amma suka kiyan aiki da abin da sun ka sani. Fastahaqqul ghadaba, sun ka cancanci kushin Allah. Wan nasara, su ko nasara, amilu bi ghairi ilmi, sun yi aiki ba da ilmi ba, wato da jahilci. Wabtada'u fadallu, suka kaka abubuwa da ka suka ji, fadallu, suka bace. Wa yuqalu huna, ana cewa nan in mutum ya kai ga karatu ya ce amin, fa huwa ismu fi'ilin, wato suna ne mai ma'ana fi'ili, wato na kamar fi'ili amri, ma'ana wa ma'ana ha, abinda an ma'anarta Allahumma stajib, shine ma'ana shi, ya Allah ka karɓa. Wa huwa mabniyun, wato amin, wato ba ja aminu. Wa hurrika bil fatahati, ay mai tahriki da fata, an ce amina, li ajali ya'i qabla akhiri, domin akwai ya gabanin ƙarshen sa, don haka an ce amina. Kama futihat aina, kamar yadda an ka aina an kai mai fata, ba sai ainu ba. Law kusira, da an ce aini, an ce amini, law kusiratin nunu alal asli, bisa ga asali, isqa usakinaini, la waqa'at al ya'u bayna al kasratayn, da sai a ce amini, kun ga ba daɗi. Wakila amin, wakila kuma amin, wato ga wata qira'a wa ko ga wani riwaya, amin ismun min asma'illah, suna ne daga sunayen Allah. Wa nunuhu mawniyatu ala dammati lin nida'i, wato nunin ta an yi mata bina'i akan damma, ya aminu ne lin nida'i, wato kenan ya aminu istajib du'a'ana. To kun gani, wato abin nan Fatiha ta kunsa komi, domin sannai waɗanda a cikin Qur'ani wato wajen abin nan wajen bakwai ne ko takwas in an ji kanun labari, ba wai abin nan ba, abin nan, domin wato abin nan tauhidi na rububiyya da na uluhiyya, kun fahimta ko? Bayan haka nan kuma wato abin nan ambaton rahama Ubangiji wanda yake tana ɗaukar mutane ga yin ibada, shine Ar-Rahmanir Rahim. To cewa ko maliki yawmiddin, wato wannan ya sanar duk abin da ake ambata na abin nan bushara cikin Qur'ani. To sannan maliki yawmiddin ya haɗa duk tsoratarwar da ake yi, tsoron wuta don sakamako, mamallakin ranar sakamako, ya ambaci sunan wuta ake da azabar da ake wa da rashin lafiyar duniya in ka kibi da menene, duk abin da dai an nau'in tsoratarwa, maliki yawmiddin ya shiga. To cewa iyyaka na'budu, wato ya kai muke bauta ma, wannan duk nau'in ibada ya shiga ciki, sallah ce, azumi ne, hajji ne, wane ne, duk ya shiga ciki. Wa iyyaka nasta'in, duk addu'o'in Qur'ani da ake cewa muna neman taimakon ka ya shiga cikin wannan. Kun fahimta ko? Taimako na ibada, taimako na harkar duniya, kowace iri dai.
Sannan iyyakan wa iyyakan ihdinas siratal mustaqim. Wannan addu'a, duk addu'ar da mutum zai yi ta neman shiriwa, kuma siratal mustaqim duk shari'a, hanya wadda in ka bi ta sai aljanna. Wato kenan duk shari'a, shari'a ta ibada ko ta mu'amala, duk ta haɗe wannan. Siratal ladina an'amta alaihim, waɗanda an kawo ni'ima, duk mutanen kirki waɗanda an ka ambata cikin Qur'ani ai isara zuwa gare su. Kun fahimta ko? Sannan siratal ladina an'amta ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda an kawo fushi ba, duk muyagun mutane, muyagun malamai, miya abin nan tugat, muyagun sarakuna, duk ya shiga ciki. Wala dalin, duk batatu ba su bi inna ridibi, duk sun shiga ciki. Kun fahimta ko? Wato komai za ka yi, ka yi ƙoƙarin sanin shi kamin ka aikata. Gwamma wanda ya kwana yana bacci da wanda ya kwana yana ibadar da bai sani ba. Allah ya tsare. To mu ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
To wannan sura ana ce mata surar nagge, bakara. Wato domin an ambaci nagge a ciki, amma dai kuma kamar yadda ya gabata kowane suna ga sura sai yadda annabi ya mata suna, wani bai iya kakawa. Eh, sanuwa. To sanuwa larabci ne. Ni a Hausa.
A to mu dai ita muka sani. Nage. A nage
Ruwa da nage. Da bakara ita ce ake ce masaniya. Wato ita wannan sura ta Madina ce, ita ce sura wadda ta fara sauka a Madina. Qad ja'u bi adatin, sun zo da al'adu wa ƙa'ida da kudurce-kudurce mukhtalifa waɗanda yake daban-daban. Kun ga mutane sun taho, wasu daga Makka, wasu daga Yaman, wasu daga Najd, wasu daga ko'ina, ajamawa da abin da waɗanda ba ajamawa ba. Faminhum almu'minun, daga cikin su akwai mu'minai as-sabit islam, wanda yake tabbataccen musuluncin su ya tabbata. Wa minhum al-mushrikun, akwai wanda yake ba su musulunta ba, wato masu shirki, alladhina lam ya'tani kullu islam, wanda yake ba su shiga cikin musulunci ba gaba ɗaya, albarka gaba ɗaya. Wala yad'una, hukum ba su cewa mu musulmi ne, wala yuriduna, hukum ba su san shi, duk da haka suna nan. Kun ga nau'i biyu kenan ko? Wa minhum almunafiqun, akwai kuma waɗanda yake sun ce mun musulunta amma da munafici, alladhina suna kul islam, wanda yake sun shiga musulunci bil lisan da harshe, duna qulubi, amma da zukatansu ba su shiga ba, su an nau'i na uku. Wa minhum Ahlul kitabi, akwai kuma muyagun malamai Ahlul kitabi, al yahud, Yahuda wa nasara, waɗanda yake suna da addini na wanda Allah ya saukar gabanin musulunci. To sannan musulunci ya taho ya bata addinin su, sai ya shahi addinin su, ba ya bata ba, ya shahi addinin su, sun ka abin nan don su komo ga musulunci. Kun fahimta ko? To wannan nau'in mutane uku da na haɗu su ne kenan za a ja zuwa ga musulunci, kuma a ɗebe su daga al'adunsu, a aza su bisa ga abin da Allah ya ce. ولذلك بدأت السورة بذكر هؤلاء الأصناف. Don haka wato sura ta fara da ambaton waɗannan nau'uka huɗu. Kun fahimta ko? Wa bi sifatin, kuma kowace ta faɗi sifa shi kamar yadda za mu gani. Kuma jama'atuhum bid da'awati ila Allah, sannan bayan an faɗe su, an faɗi sifofin su, sai aka tara su aka kire su zuwa ga Allah. Wa taqaddamat ko bi dhikri ma yakununa bihi ala silmi tami, bayan an kire su zuwa ga musulunci, sai kuma an ka ci gaba da ambaton abin da za su zama akan abin nan zama lafiya tabbatacce, shine dokokin da za a za musu, wato a bar al'adun da sun ka zo da su, kowa ya yarda al'ada shi. Kama ya tabayyana zalika, kamar yadda wannan abu zai bayyana insha Allah fi tafsiri haka fassararta. Za ku gani wato yanzu yadda za a yi kowa yadda al'ada shi, sai abin da Allah ya ce, ga mutane daban-daban sun taho. To bismillahir rahmanir rahim. Alifun lamun mimun. Wato Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan. Kun fahimta kun? Wasu na fassarawa da cewa Allah ya saukar da Qur'ani nan da wasa da Jibril zuwa ga Muhammad. Ko amma abin da yake zama tsira a ce Allah shi ya san abin da yake nufi. To ci gaba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To zalikal kitab, wannan shine littafi. Hada alquran huwa alkitabul kamil, wannan qur'ani shine littafi cikakke. Sauran littafai duka abin nan Ba cikakku ba ne, wato kamar a ce wannan shine mutum, ma'ana shi ba wai ana nufin saura ba mutane ba ne, amma wai ya cika halaye cikakku kenan, sabobin mutunci. Saboda haka ake wannan shine an littafi wanda ya cika sifofi na zama littafi. La raiba fihi, babu shakka cikin sa, ai la shakka fihi, babu shakka cikin sa. Innahu min indillah, daga wajen Ubangiji ne. Kun ga wajen kuma cewa babu shakka bai ƙarfafa ba, domin sai abin da da shakka sannan za a ce lalle babu shakka. To ba ce lalle ba, sai aka ce babu shakka ciki. Liwuduhi burhanihi, domin bayyanar dalilansa. Hudan lil muttaqin, shirya ne ga masu tsoron Allah. Wa huwa aidan kulluhu hudan, shi Qur'ani bayan ya zan babu shakka ciki, bayan ya zan littafi cikakke, ya zan kuma babu shakka ciki, kuma shirya ne ga masu tsoron Allah. Wato wa irshadun lil ladina yaj'aluna bainahum wa bain uqubati llahi wiqaya. Abinda abin nan takawa, wato tsoro, wato ko kuma kariya, wato shirya ne ga waɗanda ke son su sanya kariya tsakaninsu da azabar Ubangiji. Menene kariyar da za ka sa tsakaninka da Ubangiji? Min fi'ilin, na aiki kai kamar yadda Allah yake kai, aw tarkin, ko kuma barin wani abu wanda Allah bai son yake kai, yake ka bari. To in ka bari, ka sa wannan abu ya zan kariya tsakaninka da azabar Allah. Fa taqwa idan, saboda haka wato abinda ake ce mata taqwa, wato takuna tana zama bin tisalil awamir, da bin umarnin Allah, wai bin nawahi, da nisanta abubuwan da ya hana. Wa bi zalika tuttaqan nar, da wannan ake kare wa wuta. Allah ya samu kare. Wal muttaqi, in an ce mutum muttaqi mai tsoron Allah, man yaf'alu zalika, shine mai aikata waɗannan abubuwa don ya kare kansa. Wa bayyana al muttaqina bi qawli, sannan ya bayyana su masu abin da masu tsoron Allah din da magana shi da attafe. Ci gaba.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda su ne masu tsoron Allah, su ne waɗanda yake suna imani da abin da aka ke ai bi ma gaba anhum min al ba'th, littafin kiyama, ko su yi imani da Allah. Ba sa Allah cikin gaibi ba, domin ayyukan sun bayyana shi. To na sa ya ba wajen da aljanna wan nari, da wuta. Wa haula hum sunfun awwal, wannan su ne nau'i na farko. Ba an ce sura abin nan mutanen Madina a wannan lokaci akwai nau'i huɗu ba, ko mutanen duniya a lokacin nan akwai nau'i huɗu? To wannan shine nau'i na farko, wato min al asnaf al arba, daga nau'ukan nan huɗu, allazina shama'u fil Madinati, waɗanda yake sun taru cikin Madina. Wal imanu shar'an, ba sharhan ba. Wal imanu shar'an, abinda ake ce ma imani ga shari'a, huwa tasdiqu, shine gaskatawa, bima ulima daruratan, ga abin da yake an san shi bisa ga lalura, wato kowa ya san shi, to yarda da shi shi yake ce ma imani. Annahu ja'a bihi nabi, wa an yarda shi ya taho, annabi ya taho da shi, yarda da shi shi ake ce ma imani. Ka tauhidi, kamar kadaita Ubangiji, wal nubuwata, da annabci, wal ba'da, tashin kiyama, wal jaza'i, da sakamako. Kun fahimta ko? To ci gaba. Wai qimuna salat ko kuma suna tsaye da sallah, su mu'minai suna tsaye da sallah. Abin nan ya tuna biha, suna zakkuwa da ita, bi hukukiha, da haƙoƙinta, farillanta da sunnoninta da musabbanta, kuma suna tsare kansu daga abubuwan da ke bata ta. A zahirati, waɗanda yake bayyana ni ko bi hukukiha zahirati, ba zahirati ba, min al-fara'il, na farillai, wasu nan da sunnoni, wal batin, kuma da suwohinta waɗanda aka koyayi, min al-khushu'i, na kankan da kai, wal iqbali, da fuskanta, bil qalbi, da zuciya, ila Allah, kazan kana fahimta abin da kake yi, ka koma zuwa ga Ubangiji. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma bayan sun yi wannan ibada ta jiki, kuma suna ibada ta dukiya, shine suna ciyarwa daga abin da mun ka azurta su da shi, ai min ma atainahu, abin da mun ka ba su, min al halali, da wanda a halal.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
To ya ci gaba da sifar da yayi waɗanda amuminai, ya ci gaba da sifar waɗanda amuminai, ya ce alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda yake suna imani da abin da an ka saukar zuwa gare ka, wato shine Qur'ani, suna yarda, sun yarda da Qur'ani gaskiya ne.
Wa ma unzila min qablika, da abin da an ka saukar gabanin ka na Taura da Injila da wani suna abin da an ka saukar ma annabawan da an gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, imani da su wajibi ne, amma ba a aiki da su sai abin da Qur'ani ya ɗauka. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sannan suna yaqini da lahira. Yaqini wato imani wanda yake ya kai mutum ya shiga cikin jinin mutum. Ay ya'maluna ilman, wato ya'lamuna ko ilman yaqina, suna sani sani na yaqini, bila shakkin fi, babu shakka, wala shubhatin, babu rikici. Wal yaqinu huwa ilmi ina natsuwar rai, natijatul amal bil ilmi, abin da a fa'ida shi inda yake samuwa in ka sani kai aiki, to sai zan cikin jikinka. Wato yin aiki da ilmi da dalili wal burhani, to wannan sai zuciyarka ta natsu, in ta natsu ba ya fita. Amma in mutum ya sani dai, to imanin nan bai zan kamili ba. To mu ci gaba.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika ala hudan min rabbihim, wato waɗanda adda wannan sifa da mun ka ambata, waɗanda an mu'minai al mawsufuna bima zikra, waɗanda an ka sifanta da abin da an ka ambata, ala hudan min rabbihim, suna akan shirya ta daga ubangijinsu. Kun ga an ce suna akan shirya, domin wanda akan shirya na tsatse ne, suna akan shirya daga ubangijinsu. Ina ne? Ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu babban rabo, alfa'izuna, wanda ke masu samun babban rabo bil jannati da aljanna, annajuna minan nar, masu tsira daga wuta. Wato nan ya kamata yi fasli. To sannan sun ba da bi zikri sunan sani, bayan haka nan kuma ya fara da ambaton nau'i na biyu. Mun yi nau'i na farko waɗanda a cikin Madina a wannan lokaci ko cikin duniya a wannan lokaci. To ga nau'i na biyu nan min al-asnaf al-arba'ati alladhina ijtama'u awwal al-islam, wanda sun taru farkon musulunci fil Madina wa gairi hada wani tafaqala. Ci gaba.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
To kashi na biyu shine innal ladina kafaru, lalle waɗannan da na kafirta, wato kamar Abu Jahal da Abu Lahab da wanda ya kama da su, sawa'un alaihim, wato daidai ne gare su, an zarta mu kai musu gargaɗi, wato wannan sai a juyar da buraket ɗin nan bisa hakikin hamza sai ne a an zartahum kuma am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba, ya ne ba abin nan ba, ba ta ba. Li ilmi Allah zalika minhum, don Allah ya san ba za su yi ilmi, ba za su yi imani ba. Wato akwai waɗanda yake kafirai ba su yi da imani ba, kuma Allah ya yi nihin ba za su musulunta ba. Fala qama fi imanin, babu kwaɗayi ga imanin su. Wal inzar, ba an ce amlan tunzirun kai musu gargaɗi ko ba kai musu gargaɗi ba. Menene gargaɗi? Ilamun ma takhawifin, ka faɗa ma mutum abu kuma ka tsoratar da shi ga abin da ka faɗa masa, shine tsoratarwa, shine gargaɗi. Khatama Allah.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To su waɗannan nau'i na uku ɗin nan, nawa na biyu ɗin nan, khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya yunki akan zukatansu, ya sa rufi ya danne akan zukatansu. Ai taba alaiha, ya yunki akan zukata, wasautaka, ya dan ya tabbatar da dannewa. Wala yadkhulu khairun, wannan alkhairi bai shiga su. Wa ala samihim gishawatun, sannan kuma akan jin su akwai rufi, ay mawadi'uhu ko wa wuraren jin din kunnuwan su. Fala yantafi'una bima yasma'unahu, ba yasmuna ba, yasma'unahu, wato ba su yin amfani da abin da suke ji min alhaqqi na gaskiya. Wa ala absarihim gishawa, sannan kuma akwai wani rufi akan idanunsu, ai qita'un rufi, fala yusiruna alhaqa, ba su iya ganin gaskiya. Wa lahum azabun azim, sannan kuma suna da wata azaba wadda an mai girma, kauyin mai ƙarfi, da'imin da waman ma fi duniya bil asri duniya, kullum a tsora kama su a mai su bayi ko kuma walakanci, wal qatl da kashi, wa adam ilmi inani nasu da rashin ratsuwar rai.
Domin duk wanda bai abin nan bai da imani, kullum cikin firgita yake, tsoro. Wa bil akhirati bin nar, sannan kuma lahira kuma suna da azaba mai tsanani da wuta al mu'abbadati alaihim, wadda an ka dawwama akan su. To, ci gaba.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
To, sannan ya ishara zuwa ga nau'i na uku, wa humul munafiquna, sune munafiqai waɗanda yake sun shiga musulunci da harsuna, wa baqiyat qulubuhum al-kufr, amma ka zukatan sun ka zauna kan kafirci. Fa qala, ya ce, wa minan nas, akwai daga cikin mutane waɗanda an ka sani dai zaune cikin Madina a wannan lokaci, man yaqulu amanna billahi, wanda ke cewa mun imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ko mun imani da ranar lahira da baki, ai ranar kiyama mun yarda da ita, li'annahu akhirul ayyam, don shine ƙarshen kwanuka, don haka ke ce masa al-yawmil akhir. Wa ma hum bimu'minin, amma ba su zama masu imani ba. Ruɗe fihi ma'ana man, da an kace daga cikin mutane akwai mai cewa ya yi imani, amma ƙarshe sai an kace ba su zamo, domin man yana yiwa ta ɗauki ma'anar jam'i da ma'anar mufradi. Kun fahimta ko? Wa fi damir yaqul lafzuha wa ma hum bimu'minin. Wa minan nas man yaqul, wato wanda ke faɗa, wato guda ne kenan. Sannan ka ce wa ma hum bimu'minin, ba su zama masu imani ba, an kula da ma'anar ta kenan. To, ci gaba. Yukhadi'una Allah.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To, yukhadi'una Allah, wato suna yaudara wa Allah ga ganin su, wallazina amanu, kuma suna yaudara waɗanda na imani, bi idkhari khilafi ma abdanuhu, da bayyana wa abin da ba shi sun ka ɓoye ba, min al-kufri, na kafirci, sun ɓoye kafirci sun bayyana musulunci, wai abin da kamar suna yaudara Allah, suna yaudara ko musulmi. Liyarfa'u anhum ahkamu dunyawiyya, domin Allah da abin nan da mu'minnai su tunkuɗe hukunce hukuncen duniya, don wanda yake ya imani sai ka ɗauke shi kai ta mu'amala da shi. Kun wanda ko? Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba su yaudara kowa sai kawunan su, li'anna wa bala khida'ihim raji'un ilaihim, domin cutar yaudarar da suke yi tana komawa zuwa gare su kawai. Wa yamsalihuna fi dunya, duniya su yi kunya, domin inda duk an ka kunyatar da mutum nan ka ce ga abin da a cikin zuciyar kai, ai kunya. Duniya bi ila illahi nabiyahu, Allah ki bayyana ma annabin sa yadda zuciyarsu take, alama kanu ga abin da sun ka ɓoye. Wa yu'aqabuna fil akhirah, sannan ay musu azaba lahira. Wa ma yash'uruna, ba sani ba, ai wa ma ya'lamuna, ba san anna khida'ahum, yaudara su, li anfusihim, za ta komo ga kawunan su ba. Asalin mukhada'a huna min wahidin, wato asalin an ce ka abin nan darabtuhu, na yi dokayya da shi, ya doke ni na doke shi, darabtuhu na doke shi, darabtuhu na yi dokayya da shi. Wato annan da an ka ce yukhadi'una, wato kamar suna yaudare ne da Allah, ko suna yaudare ne da musulmi, na yaudara su ko suna yaudara musulmi. An ka ce wannan min janibin wahidin, kamar ka ce aqabtul lisanawa barawo abin nan azaba bayanin ba. Kun fahimta ko? Wa zikrullahi huna tahsinu, an baton Allah nan kyautatawa ne, domin Allah ya san zahiri da batini, amma mu'minai ba su sani ba, saboda haka ce mu'minai musulmi abin nan suke yaudara. Kun fahimta ko? To, ko kuma Allah na abin nan suna yaudara mu'minai, Allah na mayar da yaudara. Ashe kun ga ya zan ba da janibai kenan. Wa fi qira'atin wa ma yukhadi'una, ga kamar ta warshi bil alif. To, mu ci gaba. Fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
To, fi qulubihim maradun, cikin zuciyarsu akwai wata cuta, cutar nan shine kafirci, shakkun wani fa akwai shakka, akwai munafici. Wa huwa yumridu qulubahum, wato wannan shakkan nan, kafircin nan yana cutar da zukatansu. Ayu da ifuha, yana cutar da su, yana raunanar da zukatansu. Kun ga wanda yake baya da imani, mai munafici, kullum tsoro gare shi, wato kenan rauni gare shi, raunin zuciya. Fa zadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu wata cuta, bima anzalahu min alqur'ani al-karim, Don abin da yake saukarwa na Qur'ani, domin kullum Qur'ani ya sauka sai cutar ta kafirci ta karu. Li kufrihim bihi, domin kafirta su da abin da ake saukarwa. Walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai radadi. Bima kanu yakذibun, don abin da sun kazan suna yi na ƙarya, bisa kashi yakذibun, abin da suke faɗa na ƙarya cikin magana suna cewa amanna, mun imani. Wa bit tajdid ko bima kanu yukazzibun, ga abin da sun kazan suna ƙaryata wato annabi na abin da ya zo da shi, shine bi tajdid takazibihim annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda an ga abin nan kira. To ci gaba.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
To wai da kila lahum, in an ka ce musu su munafikai, wato waɗannan munafikai an ka ce musu la tufsidu fil ardi, kada ku yi banna cikin ƙasa, bil kufri da kafirci, wa ta'wiqi da hana mutane anil imani. In sun ka ga abin nan an ka ce ga wa'azi, sai su yi ƙoƙarin hanawa, shine alamar su. Shine ta'wiq, hana mutane daga imani, duk abin da zai jawo imani hana shi. Wato in an ka ce musu kada ku yi wannan banna, qalu inna ma nahnu muslimun, ai mu masu maslaha ne, za mu sa muna sa abin nan ba son tashin hankali, a zauna lafiya da jahilci. Ai laysa ma nahnu fihi bi fasadin, abin da muke ciki ba banna ba ne, haka suke cewa. Qala Allah ta'ala radda ala Allah ya ce don yayi musu raddi. Ci gaba.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ala, wato ku saurara, innahum humul mufsidun, lalle su ne masu ɓanna, walakin la yashuruna, amma ba sani wa bizalika da haka nan. Domin ko zama lafiya kake so sai ka faɗa ma kowa an fahimci juna, sannan zama lafiya yake. Amma in an mai da wasu jahilai sai wasu muyagu su ja mutane su zuwa ga banna, ai ta kashe kashe. To ci gaba, ci gaba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
To wai za ki da lahum, idan an kace musu aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda mutanen ƙwarai sun kai imani, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalu anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye sun kai imani, al juhal wa da jahilai, ai la naf'al, mu ba mu yin haka nan kafilin kuma aikin su. Qala ta'ala radda alaihim, Allah ya ce dan ya mayar musu da wannan magana, ya ce ala, ku saurara, innahu hum, lalle su ne wawaye, walakin la ya'lamuna zalika, ma ba san haka nan ba. To ci gaba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
To wa idza laqul ladina amanu, wato in sun kai gamu da waɗanda sun kai imani, wato wannan burakin ɗin nan na biyu na kayu babu shi. Wa idza asluha, wato wa idza laqul ladina amanu, su munafiqai in sun ka gamu da mutanen ƙwarai, suka gamu da mu'minai, qalu inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, mun san duk abin da ake yi gaskiya ne. Kun fahimta ko? Wa idza qalu ila shayatin, in sun ka koma, wato suka yi wafinta suka koma zuwa ga shugabannin su, asalin shayatin muyagun malamai, domin wanda ya san gaskiya ya yaki da ita shine shaytan. In sun ka koma ga shaytanun su, to ash-shaytanu huwa man ya'rifu al-haqqa wa yatamarradu anhu, ya san gaskiya amma ya tsaurin kai kibi. To in sun ka koma kenan ga shaytanun su, wa huwa isharatu ila sinfin rabi, wannan shine nau'i na huɗu, muyagun malamai. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa da wanda ya kama da su. Shubbihu bi shayatin, an yi musu kama da shaytanu fi tamar daga tsaurin kai wala ina da tsaurin kai. Wa humul muzhiruna al-kufr, so min su sun bayyana kafircin su. Kun fahimta ko? Bayan sani, mislu Ka'ab ibn al-Ashraf wa idafatihi ilaihim lil musharakati fil kufr, domin da an kace shaytanu su Ba ce zuwa ga shedannu ɗaya ba, domin duk wanda ya bi shedan shi ma zan shedan. Ku fahimta ko? Wato abin nan, in ka bi mai batarwa kai ma ka shiga, ba ka ce a'a ai ni ban da laifi, badda ni hankali, domin Allah ya baka hankali don kai tunani. Kun fahimta ko? To ina ne kai? Wato in sun ka tafi, in sun ka ga mu'minai su ce mun yi imani, ai mu tare da ku muke, amma sun koma ga waɗancan muyagu sai su ce abin nan, inna ma'akum, ai mu muna tare da ku, fi adamil imani bi Muhammad, ba mu imani da Muhammad ba, wa bi ma ja'a bihi min ad-din, da kuma abin da ya tauna addini ba mu yarda ba. Inna ma nahnu mustahzi'un, mu da mun ka bayyana muna cikin su, izgili ɗaya muke yi da su. Wato bihim bi izharil iman, bayyana imanin nan ba mun yarda ba ne, wato wasa ne muke musu, izgili ne muke musu. Haka ne suke cewa. Allah ya sabi su.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya sabi bihim, Allah na nan na yi musu abin nan, na saka musu izgilin su. Ay yujazihim bi istihzaihim, Allah na saka musu da izgilin da suke yi. Wa yamudduhum fi dughyanihim, kuma yana ninka musu, yana yi musu jinkiri ga batar su. Ayat ko tajawuzuhum al-hadd, ƙetare wa haddi shine dughyan bil kulli, wato ƙetare haddi da sun kai na kafirci, wato yana ƙara musu, wato ya mahuna su yi ta ɗemuwa, ya tare da su yi ta ɗemuwa ta hayyuran su yi su kai kawo, wato don ɗemuwa. To ci gaba.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
To ulaika alladhina sharabu dalata, waɗannan waɗanda sun kai suka musulunta musulunta munafici, su ne suka sai bata bil huda, suka ba da shiriya. Kullum in an ce bi, wato shi an ka bayar. Kun fahimta ko? Wanda yake yana riƙe da shi ya mika shine bil huda kenan.
Wato a nan muna ita suka sai bata da shiriya.
Suka sai bata da shiriya, wato suka sai bata suka ba da shiriya. Ai istabdaluha biha, sun musanya bata da shiriya wanda yake kamar sun kama. Wa ma rabihat tijaratun, fataucin su bai yi riba ba, domin abin da sun kai musanyar da sun kai fatauci ne. Ai ma rabihu fi ba su yi riba ba ga fataucin su, bal khasiru, sun yi hasara, limasirihim ila nazan, koma wasu ga wuta al mu'abbadata alaihim, wanda aka dawwama musu. Wa ma kanu mutajin, kun ba su zama su neman shiriwa ba balle su shiri. Ai fi ma fa'alu, ga abin da sun ka aikata ba su yi don neman shiriwa ba balle su shiri. To ci gaba.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
To abin da dai an sifar su ga munafucin su, ka masalin da zai sauka da naran, kamar mutum wanda ya hura wuta, da yana cikin duhu, ga abubuwan tsoro kusa gare shi bai san da su ba, sai ya kunna wuta. Falan ma ada ma haula, lokacin da wutar ta haskakar da abin da a gehen sa ya gani, wasu da fada yana jin ɗari, yanzu ya ji tsimi. Wa amana, ya amince ma ya fahu ya hafu, wato ga abin da yake tsoron shi, ya hafu ne. Abin da yake tsoron sa. Zahaba Allah bi nurin, sai Allah ya tafi da hasken su, ai arfahu, ya bi hasken, ai annura kuma ya bi hasken al maqsud bil ifad, ko wanda ake son shine ya zo. Fa baqaw fi zulmatin, sun ka waye suka zauna cikin duhu, wa khawfin, da tsoro, wa bardin, da sanyi. Walam yaqul bi dawihim, wato bai ce zahaba Allah bi dawihim ba, domin ya nuna ya ce bi nurihim, domin ɗau ya hi ƙarfi. To an ce har ƙaramin haske mai rauni ma an tafi da shi, balle mai tsanani. Kai la yuzanna, don kada a yi zaton ibqa ma yusamma nuran, don kada a ce akwai dan wani sauran abin nan, ni sunan abin nan yula ko kuma abin nan bitaccen haske wanda yake bai da ƙarfi. A'a, wato ɗan haske wanda bai da ƙarfi, eh, haske wanda bai da ƙarfi. Eh, to izin lau ablagu min an-nur, domin ɗau ya hi ƙarfi. To fa innal garada, abin da ake nufi izhabun nur, wato an tafi da haske anhum da gare su bil kulliyati gaba ɗaya, har kaɗan nan abin nan haske an tafi da shi.
Wa jama'a damira mura'atin li ma'ana alladhi, ya ce su don bayan an ce misalin su ko kamar misalin ladhi, kamar wannan, sannan shi an tafi da hasken su. Kun wanda ko? To ina ne? Wata rakon fi zulmata, Allah ya tafi da hasken su ya ba su cikin dufai, la yubsiruna, ba su ganin ma haulan abin da gefen su, mutahayyirina, suna masu ɗemuwa ne tsariki daga barin hanya, khaifina, suna masu tsoro. Wa kadhalika haula'i, kamar yadda shi wannan mutum wanda a cikin duhu ya samu haske ya ji daɗi, sannan kuma wuta ta wuce, haka nan munafikai suke. Amanu bi izhari kalmatul iman, sun imani, sun musulunta da bayyana kalmar musulunci. Fa idza ma in sun ka mutu, ja'ahum al-khawf, sai tsoro ya zo musu, wal azab, da azaba. Kun fahimta ko? To ci gaba.
Nan baya akan masallah.
Eh.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To irin waɗannan wato munafikai summun kurame ne, hum summun kurame ne, Allah haƙi wato ba su jin gaskiya, fa la yasma'una hu sama qabulin, ba su sauraren shi sauraren don su karɓa. Bukum kuma bebaye ne, kursun wato bebaye alkhair, ba su wadin alheri, fala yaquluna ba su duk alheri ba su wadin shi da bakin su. Umyun kuma makafi an tariqil huda, daga hanyar shari'a, fala yarawna ba su ganin sa, fa hum la yarji'una, saboda haka wato su ba su komowa daga batar su har abada. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To au ko kuma abin da sai ba su ba waccan ba, kasa yibin kamar wato mutane ne na waɗanda ruwan girgije ke sauka gare su. Asalin shi asluhu sayu min saba yasubu, ai yanzu wanda ke sauka mina sama daga sama, kamar mutane ne waɗanda yake suna ruwa na sauka musu daga sama. Ai sama din ana nuna sahabu girgije, li annahu fi samai fihi zulmatin, ciki akwai dufai masu hauhawar juna, wa ra'adun da tsawa, wa barqun da walqiya, narun takhruju min as wato ita walqiya wata wuta ce ke hita daga girgije inda hatikaki lokacin da yake haɗuwa da juna.
Mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda ya gudanar a lokacin rayuwar shi. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama. Da Majalisar Tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Musawa da Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu General ya ɗauki nauyin kawo muku. Sai ku biyo mu gobe idan Allah ya kai mu domin jin ci gaban tafsirin.